Wanda yake bin al'amura, abin da muke yi musamman a Public Complaints and Anti-Corruption Commission, kafin ma a zo wannan gabar, lokacin da gwamnatin take, duk sanda muka faɗi magana za ga cewar akalla kashi 99.9% za ka ga cewar tana da inganci kuma magana ce ta gaskiya. Babu wani nasara da za mu samu idan muka ce yau za mu rinƙa yawa al'umma ƙarya kuma mu faɗa musu abin da ba shi kenan. Kuma ka sani, a daɗe ana yi sai gaskiya. Duk wani abu da kaga ana yi ya daɗe, to gaskiya kaɗai ce za ta iya tafi da wannan al'amuran. Za ka ji cewar, za ka ji masu yin magana suna cewa ko a ce ƙaryar mutum ta ƙare, amma ba za ta taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba. Ƙarya ce take ƙarewa domin take fure. Saboda haka idan maganar kotu wannan, duk waɗanda suke ta ƙoƙari su ga cewar abin da al'ummar jihar Kano suka yi, damar su, civic right ɗinsu, civic responsibility ɗinsu, al'ummar jihar Kano sun fito sun kaɗa ƙuri'unsu kwansu da kwarkwatarsu. Ni ga tambaye ni ma zan ce wannan wani nau'i ne na cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa wannan yana da ɓangarori da yawa. Duk abin da ba a bigiransa ba ne ka zo ka mai da shi bigiransa kake so ka amfana akan shi ne cin hanci da rashawa ko shi ne corruption ɗin. To me corruption? Corrupt system kake so, kana so ka corrupting system ɗin. Misali, an ce tsari ne, kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da dama na al'ummar Najeriya su fito su yi wato zaɓe domin su zaɓi shugabanninsu. Shine tsari, shine legal order. A jihar Kano muna da akwatuna 11,222. Na faɗa, babu wani akwatu, ku 'yan Kano ne, al'umma shaida ne, ba wani akwati ɗaya wanda ba al'umma jihar Kano ne suka kare shi ba da ƙarfinsu. Al'umma su ringa dafo abinci suna zuwa su zo su zauna, waɗanda suke gurin a ba su goyon baya, a ba su support, da haka aka iya karewa. Ko wasu mutane a gefe da suka mai da hankali sai sun fasa akwatunan, an san su. Masu zuwa su tarwatsa zaɓe, a tsorata mata, a kore su, an san su. An yi duk yadda za a yi a ga an hana zaɓen. Al'ummar jihar Kano suka tsaya tsayin daka suka yi zaɓen su. Yau kuma a zo wani lokaci a zo a ce a wai akwai ƙuri'a 165,000 wanda wai za a ce wai an soke su saboda ba a yi stamping ba, ba a yi signing ba. In ka kalli wannan za ka iya cewa gaskiya ba dai a democratic setting ba. Kuma na faɗa matsayin lauya, wannan tsarin ba zai tsaya ba, da kuma ƙarfin zatin Allah ba zai tsaya ba. In ka kalli hukuncin tribunal na kotun koli kuma ya bambanta, domin ita na kotun koli wani hukuncin ta yi daban. Kamar yanzu abin da muka gani, misali ka ɗauko Abia State kwanan nan, ko jiya ne ko shekaran jiya aka yi judgment ɗin Abia State, su ca suka yi ma wasan kwaikwayo ne suka tura shi da za a zo a ce za kotu ta shiga hurumin jam'iyya. Amma mu a na Kano, saboda ana son lallai sai an yi wani abu, an tirsasawa waɗanda suke shari'a, don ba za mu ce ra'ayinsu ba ne. In ka kalli abin da ya faru a hukuncin, na faɗa ba wajen ni lauya ba ne, wannan ba ra'ayin kotu ba ne, wannan wasu mutane ne suka shiga suke so su yi amfani da ƙarfi. Alƙalan nan ba yanda ake bin mu da jami'an tsaro ga gefe da gefe, su ba nan ake ba su kariya ba, iyalansu da ƴan uwansu duk suna ciki, komai zai iya faruwa. So ni da yanda ake ganin laifuffukan su, ban ce ba zan ga laifinsu ba, amma ni na fi ganin laifin waɗanda suke tursasa su. In ka kalli maganganun da suke yi ma yanzu, ai su kamar ma is a fait accompli, abin da muke cewa kamar wani abu ne an gama shi. Su abin da suke jira kawai rana suke jira za a ba su, saboda ba magana ce ta hujja ba. Duk da muna kotun koli yanzu, ba magana suke ta a'a ai kotun koli za ta yi abin da ya kamata ba, shi ba ne magana ake ta kawai an gama. Kuma yi ba za ka ji ma wani yana cewa mun zo za mu kaza, za mu kaza, za mu kaza, saboda an tabbatar musu da cewa kawai abin da suke so shi zai faru. To ina ganin wannan shine zai ruguza tsarin dimokuraɗiyya, kuma ina tabbatar maka cewa da ƙarfin zatin Allah da ikon Allah ba zai tsaya ba.
To amma barista, suwa kuke zargin suke ƙoƙarin tursasa?
Ya suwaye? Ya suwaye? Waɗanda suka koma da Abuja daga Kano, suka yi gudun hijira suka tafi Abuja suke dama yawanci kakan yi siyasa ne saboda dalilai. Za ka yi siyasa ko don ci gaba, ko ka yi siyasa ko don san kan san zuciyarka. Wasu mutane sun samu dama sun zo sun yi siyasa, kuma shi sa nake jan hankalin waɗanda suke shugabanci a federal government cewar daga lokacin da mutum ya ɗau rantsuwa, to shi shugaba ne na kowa. Daga ran da ka ɗauki rantsuwar ofis, to maganar jam'iyyar ka ko ka zo ka ce sai ka tursasa jam'iyyar ka ta yi kaza, wannan kana karya rantsuwar ofis. Kuma wani abu ne wanda shine ya rusa tsarin dimokuraɗiyyar da muke da ita a baya. In ka ɗauko rigingimin da suka faru, tarihi ya gaya mana First Republic, rigingimin da aka rinka yi a West, aka yi splitting din West ta zama akwai Midwest region.
Shi ya kawo aka samu 1966 coup, wanda kuma 1966 coup ya zo ya haifar da rikicin da aka zo aka yi na yaƙin basasa a Najeriya. Idan ka ɗauko 1983, rigingimun da aka rinka yi, aka ce jam'iyyar da take mulki a wani lokacin NPN, su impeachment ma suka rinka yi a irin waɗannan tirsasawa da sauransu, ya sa sojoji suka zo suka yi katsalandan a ciki. Tun ka ɗauko abubuwan da suke faruwa a gefuffukan mu, misali Niger, Burkina Faso da sauransu, wasu abubuwa ne wanda zaka nuna dimokuraɗiyyar nan aro ta. To tunda aro ta aka yi, sai a zauna a yi by the rule of the game. Mutanen Kano sun zaɓi shugabansu, ba ƙyale su. Magana kake ta shekara 4, shekara 4 za ta dawo. Idan mutanen Kano, Abba Kabir Yusuf ya musu abin alkhairi, su ƙara zaɓen shi. In bai musu abin alkhairi ba, za su iya canzawa. Wannan damar ka ba su. Amma ka zo ka ce za a ƙwace wannan damar, sai dai ka ɗora musu abin da suke buƙata. Ina ganin cewa ba dimokuraɗiyya ba ce, kuma wannan ba shi da wani bambanci da kowace irin take over da kake tunanin cewar za ka yi ko za a yi ta ba bisa ƙa'ida ba.
Cewa suke wai yadda kuke zargin ita gwamnatin tarayya na yi muku karfa karfa a wannan lokacin, kuma irin wannan ne ku samu a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari a lokacin zaɓe.
Lokacin gwamnati ta yi Buhari ba ɗan NNPP ba ne, kuma zan iya tabbatar maka da cewar wato al'umma ai shaida ne. Duk a Kano muna zaune a 2019 aka yi ana zaɓe, ƙuri'a aka zo aka haura APC da ƙuri'a dubu ashirin da kusan takwas. Aka tsaye da zaɓe, aka ce akwai inconclusive. A wannan guri aka je aka aje zaɓe aka yi, mutum nawa aka jikkata, mutum nawa aka raunata. Daga nan aka zo aka ce ɗan talikin da Allah ya sa shi yake leading a lokacin, aka ce ba shi ba ne. Wannan kuma shi ma ɗin still mutanen NNPP ne ko kuma mutanen PDP ne wannan lokacin suka yi, ko ba Buhari ne yake mulki ba, Janar Buhari ne yake mulki ba a wannan lokacin. Wato shi dan adam san zuciyarsa. Kuma ina so in kana neman ha'inci karara, kana neman abin da zaka yi mu'amala, zaka yi misali da shi a matsayin ha'inci, to wannan abin da suke shi ne ha'inci, because shi ne wanda zaka iya cewa wato wani abu ne karara gashi, amma ake son a kawo son zuci. So shine saboda haka maganar wai ka ce an samu lokacin zaɓe, al'ummar jihar Kano ne suka yi, su suka yi zaɓen su, su suka yi abubuwan da ya kamata. Idan Buhari ya bada enabling environment na a yi zaɓe, kuma abin da ya kamata kenan ya yi. To idan ya bayar, zan iya cewa mun gode. Amma ina son tabbatar maka da cewar duk wanda yake Kano ya san ba a sami enabling environment ma da za a yi zaɓen. Domin da an sami enabling environment da za a yi zaɓe, ba wannan maganar ma ake yi ba. A ce ba a kori kowa ba, ba a sari kowa ba, ba a fasa akwatin kowa ba, an je an bi layi, an yi zaɓe kamar yadda doka ta tanada, kowa an ba shi dama ya exercising franchise ɗin shi. Forget it. Ina son gaya maka, collation center, duk wata collation center take Kano a local government 44 nan, babu wadda ba al'umma ne suka zo suka tsaya suka tsare ta ba daga ƙonawa. Kuma yau aka fara yi? Ai tarihi kullum shine hanyar farko da zaka iya maimaita. So nawa aka rinka tsintar yanayin da mutane, manyan mutane masu ci, za a ce sun tafi sun je sun ƙoƙarin yaga result. Kuma yanzu wannan abin ya zama trend kenan a Kano. In ana zaɓe shi kenan, sai a samu tsagiru kawai su je su fasa ƙuri'a, su yaga result, shi kenan kuma.
To barista, yan kwanakin nan an ji kai wata magana na zargin tsohuwar gwamnatin Ganduje cewar sun wawashe wasu makudan kuɗaɗe, waɗanda suka fito suka ce kalamanka akwai gyara a ciki. Watakila kai za a bincika, ba su tsarin gwamnatin da ta gabata ba.
Ni da nake me? Ni da na me?
Watakila tun da su ce an gurfanar da kai a gaban kotuna daban-daban, musamman na ɗa'ar ma'aikata da makamantansu. Wancan ta yaya za ka tabbatar da wancan zargi da kai musu cewar akwai wasu kuɗaɗe da kake da tabbacin an yi awon gaba da su?
To ai su ma gurfanar da To zan iya baka ansa a dunkule, shine ba su nake bayani da kansu ba, a kansu nake bayani. Al'ummar jihar Kano nake magana. Kuma kamar yadda na sha faɗe shi, idan mafaɗin magana wawa ne, majiyinta ai ba wawa ba ne. A jikinmu Allah ya gina mu don mu fahimci gaskiya, mu san inda gaskiya take. Ban san kuɗaɗen da kake magana a kai ba, amma akwai bincike-bincike kala-kala da muka yi. Kuma wannan binciken shine dalilin da ya sa ma tun a wannan lokacin aka ce in gafara a yi bincike na wata ɗaya. An yi bincike na shekara 2 da rabi ana ɗaya a kan Muhuyi Magaji. Kan ka manta, ko da Muhuyi Magaji bai da gaskiya ko ya yi abin da ba daidai, wannan ba yana nufin cewar wanda kuma ya yi abin da ba daidai ba ko ya ɗebi kayan al'umma shi kenan shi kuma ya ci bilis saboda kawai Muhuyi Magaji ya yi abin da ba daidai ba.
So da haka ni abin da nake ƙara gaya maka, duk abin da ka ji ya fito daga bakinmu ko bakin Muhuyi a yanzu, magana ce ta hukuma, hukuma ce ta faɗa. Public Complaints and Anti-Corruption Commission hukuma ce da aka kafa ta domin ta yi bincike, zaman da take yi kenan. Muhuyi Magaji jagora ne, kamar direba ne kawai. To saboda haka hukuma ce ta yi bincike. Binciken nan kuma muna yin shi, ba abu ne sabo ba. Misali, yau duk wanda yake Kano yake mu'amala da ƙananan hukumai 44 ya san mun kirawo DPMs guda 44. Duk wanda yake mu'amala da jihar Kano, yake mu'amala da local government, ya san mun kirawo ma'aji guda 44, ya san mun kirawo cashiers guda 44, ya san muna da ƙarfin ikon da za mu duba accounts. Mun ɗauko duk boshocin mun duba. Daga ciki misali akwai wata ƙaramar hukuma da muka ga cewar an ce an sai magani na antenatal kawai, antenatal na magani, antenatal, an ce an sai magani naira miliyan 39. Mun je mun bincika, babu wannan maganar ma kwata-kwata, babu ita. An ce an ɗauki kuɗi maƙudai, ko za a yi gyaran rijiya, ko za a siya wa mutane kayan abinci, ko za a yi, duk ƙarya ce. Abin da suke yi shine sai a ɗauki kuɗi sai a saka a wani account. Mafi yawa ma account ɗin cashiers ɗin aka rinka sakawa, kashiyoyin local government. Mai cashier mai zuwa canzo kuɗi, so shi kuma cashier zai ɗauka ya je ya saka. Akwai mutane da suke da su middleman, wasu suna Singa, wasu suna Wapa, za su saka musu a cikin account ɗinsu. Su kuma za su je su ciro wannan kuɗin, za su kawo musu a gida 10. Gida 10 shine kusa da office ina, tsakanin office ina da gidan gwamnati. A nan gurin akwai mutumin da yake zaune yana tare da injin ƙirga kuɗi, zai ƙirga, chairman ne na local government ma. Saboda haka zai ƙirga wannan kuɗin, ya gama, akwai ƙofa ta baya ake fita, akwai ƙofa daga gida 10, akwai ƙofa da ake shiga, za a shiga bila can bayan gidan gwamnati. Daga nan za a shigo da mota kuma da daddare a ɗauka a shigar da su cikin gidan gwamnati. Wannan muna da masu gadin da suka tabbatar mana, suka yi mana rubutu. Muna da su waɗannan kashiyoyin da suka yi mana rubutu. Kuma a cikin wannan mu'amalar mun ga account ɗaya na mutum ɗaya wanda in ka sayi shi yanzu rigarsa ba za ta sayi ba, amma mun ga turnover naira miliyan 8,000 a account ɗin shi. Kuma ya tabbatar mana ya mun ga accounts ɗin su wane su wane da ake zuwa turawa a Singa za a karɓo kuɗi, saboda maganar cashless policy, to su rinka karɓar kuɗin in cash, in bulk, su kuma za a tura musu. Wannan kuɗi ne za a ce za a je a gyaran mota, sai ka ga sun ƙare a account ɗin ɗan Singa. Mun bincika, mun je mun tarar da kuɗi aka karɓo a gurinsa, aka je aka kai wa wasu. Saboda haka ina son tabbatar maka da abin da ka ji hukumar nan ta faɗa, bincike muka yi kwakwara. Kuma in mutum ƙarya muka yi masa, ba rediyo zai zo ya ce ƙarya muka yi masa ba, kotu zai je ya ce mun yi masa sharri. Wanda suke kai mu kotu, suke kai mu fundamental enforcement, mun fito. Kuma a cikin wannan magana nake gaya maka, Aliyu, yanzu mun samu naira miliyan 30,000 lakadan wanda aka cire su cash a local government kawai, miliyan 30,000 wanda ya tafi wajen tsohon gwamna da tsohon shugaban kwamishinan ƙananan hukumomi, tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi guda biyu, da kuma chairman na ALGON. Wannan su ne chain din, chain of abin nan din. Tunda akwai inda ma muka sami yanayi da kuɗin aka ɗauke su. Idan misali akwai cashier da aka turawa, sai ya turawa chairman din, misali wanda ke shi receiver, da akwai receiver, sai a tura masa into his a cikin account ɗinsa na company, shi kuma zai je cire. Duk mun yi wannan abubuwa. So da haka muna bin abin nan a hankali. Duk inda ka ga hayaki, to akwai wuta a ciki. Sannan wannan na gaya maka abu ne na ƙananan hukumomi. Wannan ban zo maka maganar 1% training fund ba. Da misali kamar wanda ke magana da ke cewa ka ce a bincike ni, ba tsoron bincike nake ba. Idan maganar gurfanarwa ce za mu yi, ka karanta cajin da aka yi. Caji ne aka yi guda 10. Kowane caji zan iya karanta maka shi. An ce na mallaki akwatuna, me ake cewa, asusun ajiya a First Bank, na mallaki asusun ajiya a Sterling Bank, na mallaki asusun ajiya a Union, a UBA. Na kalubalance su su fito su nuna muku statement of account din. Ni na ba su dama su fita muku statement of account din wannan account din, ka gani daga wannan rana ne aka daina transaction a wannan. A takardar da suka kawo mana ta ƙara, ga inda Sterling Bank suka rubuta musu ƙararrar cewar wannan account din an kulle shi a database ɗinmu ta banki, a kulle yake. Sannan bayan wannan sai suka ce aka yi lissafin kuɗin da na karɓa gaba ɗaya a cikin account na da Zenith Bank da Sterling Bank. Zenith Bank ɗin na yi shi a matsayin, ina amfani da shi a matsayin shine wanda nake al'amura na yau da kullum, wanda ba su binci harkan gwamnati ba. Sterling Bank shine wanda nake karɓar harkan gwamnati, albashi da sauransu da allowances. To sai aka yi lissafi, Sai aka ce a Zenith Bank ɗina akwai naira, suka ce akwai naira miliyan ko 100 ne a turnover ɗin da aka yi gaba ɗaya. Daga cikin miliyan 100 na miliyan 77 na yi su ne a wannan shekara biyun da na yi. Kasan na yi takara, na karɓi donations, na yi mu'amala da kuɗi. Harkar siyasa dama ba za ka rasa ta da kuɗi ba. To mun yi mu'amala. To wannan lissafin da aka sai aka lissafi cewar a shekara kusan 8 da na yi ina shugabanci a wannan hukumar, turnover ɗin accounts ɗin guda biyu ya tashi naira miliyan 192. Sau da haka sai aka ce ba su zama commensurate da my income ba. Income ɗina shine wai ba su daidai da abin da nake samu ba. Na farko, baka duba ni nawa nake samu din ba, baka fito ka faɗi menene income ɗin nawa ba. Kwanan nan misali, kwanan can baya, lokacin da ake rusu, aka zo aka ce ai Muhuyi ma sai da fili kaza kaza kaza. Na aminta, na ce na sayar. Ina na zuba su? A cikin account ɗin suke. Duk wannan ba commensurate ba ne su a gurin su. Sai suka ce kuma sai gift ma ba commensurate ba ne na gift, duk da ba a tambaye ni ba. Magana kake ta shekara 8. Saboda haka ni kuma na faɗa, na ce duk abin da ka ganni da tare da shi, na yadda daidai gwargwado. Ban ce ni masumi ba ne, amma zan iya ce maka daidai gwargwado zan iya cewa legitimate ne. Akwai shubha da yawa a Najeriya yanzu. In kana shugabanci za a ɗauka cewa kawai kai kafin sannan ma akwai mutane da suke ganin cewa Muhuyi billions gare shi. To yau gashi an fito da naira miliyan 192 a shekara 8. Ni zan iya cewa wannan taimako na ma suka yi. Sannan sai na biyu, sai suka ware kuma a Sterling Bank. Bayan sun kawo gaba ɗaya, sun ce account ɗin guda biyu miliyan 192, sai suka kuma ware Sterling Bank daban, sai suka ware zama daban. Iri ɗaya ne. Daga cikin wancan miliyan 192 suka rarraba, suka wawware period ɗin, shine suka yi masa caji 10. To sai suka samu caji uku a wannan. Da ka idan aka hada su ne suka tashi miliyan 300 da wani abu. Kawai sai suka tafi suka rinka yadawa, suna yada propaganda, suna cewa an same ni da fraud da waye da waye. Aliyu, na kai girman da yanzu ban damu da abin da wani zai je ya faɗa a kaina ba. Yanzu ya kamata yanzu a ce yarda Allah nake nema, ba ta mutum ba. Wannan abin da nake yi passion ne. A dai lokacin da society ake samun wani zai koma gefe guda ya kama mutum ya ajiye shi, ce sai an bashi kuɗin fansa, ba shi ci da shi ba, ba shi sha da shi ba, shi ke bashi komai ba. Kuma wai ka zo ka ce wannan mutumin, wani mutumi da yake kamanta, yake cewa a zo a kamanta, so kake sai ka samu wani kashin kaji ka yarfa masa. To dan me zan zauna ina wani kare kaina? Sai aka ce Dr. Baffa Bichi misali, lokacin da muka shigo dawowa ta ɗin nan, duk kowa ya san cewa duk account ɗin gwamnati a rufe yake, an rufe account ɗin gwamnati. Saboda haka sai muka zo, bayan da za ka zo ka fara aiki ba kuɗi, ba zai yiwu ba. Saboda haka dangantaka ce tsakanin da Dr. Baffa. Dr. Baffa mai gidana ne. Saboda haka ya ba da kuɗi, akwai naira miliyan 4, akwai naira miliyan 1 da dubu 700. Duk waɗannan kowanne ya samu caji daidai. Saboda mai an rasa abin da za a yi. To ko maganar da na ji wani yana yi a Freedom jiya, yana maganar cewar wai akwai mun zo za mu yi program na mai ake cewa za mu yi, wai za mu yi seminar, da an ce an ba da kuɗi naira kaza. Daga jin magana, in mutum mai hankali ne, daga jin magana, kana fito da magana, ka san cewar wannan mutumin gaskiya ya faɗa yake faɗa ko sharri yake faɗa. Misali, bari baka misali. Na farko sai ka ce 2020, shin gaske ne akwai COVID-19 ko babu COVID-19? An yi COVID-19 a 2020. Shin wanda yake wannan maganar ya gamsu da cewar lokacin da muka shirya za mu yi seminar ma 'yan local government? Kuma kamar yadda na faɗa a cikin program ɗinmu, na ce ko Ƙur'ani ya ce ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Ba a hukunta mutum har sai kai masa gargaɗi. Yawancin wasu ba san ma tsarin doka, wasu sai ka sai sun zo gaban ka, sannan kana fara gaya musu doka, sai su fara cewa su ba su sani ba, su kaza, su kaza, su kaza. Shine kuma ita tsarin dokar, sashe na 15 na dokar da ya kafa anti-corruption, sai ce mu rinka wannan sensitization. Sensitization din kuma normally ita gwamnati akwai abin da ke warewa, 1% training fund. To 1% training fund ɗin nan da shi ake yin training. Ba za kuma ka ɗauki anti-corruption ba misali ka ce a ai shi kenan anti-corruption su za su je su nemo ku. Source ɗin dai da ya kamata bi din shi muke. Mun yi wannan seminar ɗin irin wannan a Asa Pyramid muke a Kaduna. Mun yi ta to 2018. Mun zo za mu yi second phase ta 2020, aka samu COVID-19. Bayan COVID-19 ba a daɗe ba, aka zo aka yi aging ina out, aka ce in tafi. Sai na shekara 2 sannan na dawo gurin. Na dawo gurin yau da dawowa ta wata 5, mun zo mun ce za mu ci gaba da abin da muke, mun ce za mu yi. Wani ya daka tsalle ya ce ai abin da ake ba gaskiya ba. So haka irin waɗannan mutanen ba abin da za ka yi ka burge su.
Misali, kana so ka ce kenan a dubu bayan ka dawo din Kana ƙoƙarin shirya wancan training ko seminar ɗin ga ƙananan hukumomi?
Mun ma shirya, ai na ji kalamansa, mun shirya.
Da Kuɗi za a yi amfani da su, da kuɗin waɗancan kuɗin na lokacin Ganduje, ko kuma wannan kuɗi wani kuɗi ne daban za a ƙara turawa?
Idan lokacin da muka yi wannan taron, lokacin da muka shirya, hukumar dai tana aiki. Ko da aka yi COVID-19, hukumar bata tsaya da yin aiki ba. Ita hukumar, misali kamar yanzu ne ka je ka kai banki, ka kai kuɗin ka banki, sai ka zo ka ce wai kuɗin da ka ɗauka ka je ka kai banki irin su kake so a ɗauko maka a baka. Ba ruwanka, ba business ɗinka bane. Abinda kake so dai, abinda kake bukata shine misali a ce an haƙƙin kai na nan, ka aje kuɗi a Kano, ka tafi Lagos, ka je ka cire. Wannan wani abu ne zai zama myopic, zai zama irin daƙiƙanci ka ce wai ai shikenan kuɗi kaza su ka. Bari in gaya maka wani abu: income ne yake shigo gwamnati. Yanzu ni na sami yanayin da yanzu kamar ƙananan hukumomi, ai gwamnatin jiha ta ɗauko kuɗin ƙananan hukumomi, ta zo ta yi ginin gada a asibitin Murtala, ta yi ginin abubuwa kala-kala. An ɗauki kuɗin ƙananan hukumomi an yi abubuwa, mun gaggan su yanzu. To wannan shi kenan, sai ka je kama gwamnan Kano na wannan lokacin ka ce kawai ya zo ya yi abin da ya yi sata ko wani makamancin haka. Ya saba ka'ida, obviously ya saba ka'ida, because kundin tsarin mulki ba haka yace ba, dokar ƙananan hukumomi ba haka ta ce ba, financial instruction law ba haka ta ce ba. Amma ya za ka yi da shi? Ka gane? In akwai shi ma, administrative sanction za ka yi. Shi yasa ake rantsuwar ɗaukar office. Me yasa nake gaya maka wannan shine lokacin da aka biya wannan kuɗin, an biya hukuma. Lokacin mun sai duk kayan da ya kamata mu saya na mai seminar nan. Muna buƙatar, me ake cewa, muna buƙatar jakunkuna, muna buƙatar laws inda za a yi amfani da su, muna buƙatar resource persons. Sai maganar mai, sai maganar guri. Maganar cewa ku kuɗi sun ragu ko ba su ragu ba, a'a, mun kashe kaza, an biya mu kaza, wannan wani abu ne na hukumar. Me muka yi da kuɗin shine muhallin shahid. Shin hukumar ta kashe kuɗin? Akwai bambanci tsakanin Muhuyi Magaji da Public Complaints and Anti-Corruption Commission. To shi kenan, sai Public Complaints and Anti-Corruption Commission ta taso. Yau a gidan nan mun zo mun yi remodeling din office ɗin nan immediately bayan COVID-19 din. Ka gane? Aka ci gaba da remodeling din gurin nan. Sannan tunda abubuwa ne wanda na magana kake ta taro, abubuwan taro ba su inganta, ba su kankama ba har lokacin da muka zo ma, har lokacin da aka zo aka ce mu huya ba wannan gurin. Amma hukumar ta yi abubuwa na kuɗi da yawa wanda kuma baka isa ka ce a'a, hukumar ba ta yi ba. Tun da ka zo ka kalli gurin nan, za ka ga cewa guri ne da aka mai da shi to world standard. Su saka maganar kuɗin da hukuma ta yi amfani da su dan yanzu mun rubuta wa gwamnati, mun ce gwamnati ta biya wannan kuɗin, ai ba laifi muka yi ba, Aliyu. Zai zama jahilci mutum in aka ce Muhuyi ne ya ɗauka. Misali, kamar yadda na faɗa, na kawo misali, na ce na gani kuma ban sani ba ko sun turo min, na sa su turo min. Na gani daga abubuwan da muka rubuta, muka nemi a ba mu bayani a ma'aikatar ƙananan hukumomi. Kuma wannan dalilin yana daga cikin dalilin sa na ce duk dole mu zo mu yi wannan seminar din. Na ga biliyoyin kuɗi da aka ɗauka wanda aka ce za a yi seminar nan ba a yi shi ba. To mu namu force majeure ake ce masa. Force majeure shine wani abu ne wanda ya zo ya faru wanda bayan da zaka da shi. Yau da ba mu yi shi a 2018 ba, na ji ma wanda yake bayanin sai yake cewa wai an kashe naira miliyan 5, har ya sama nawa hukumar ta kashe kenan. To kaga wani abu ne na shaci faɗi. Misali, ka je Kaduna, ka je kayi seminar, kayi waye, sun zo suna ta maganganu, suna cewa ai abinda aka yi ma bai wuce kaza ba. Ra'ayinsu suke faɗi.
To misali, ba watakila ba za a iya cewa ko masu maganar sun yi bincike sun gano akwai kurakurai, ko kuma sun gano yawan adadin kuɗin da aka kashe a wancan bangare din ba?
Ba laifi bane in suka zo da hujja, suka kawo, suka ce ai ga hujja kaza, ga hujjar da suka dogara da ita. Amma dai ni abin da nake so in tabbatar maka da cewar na faɗa, ni ba ma'asumi bane, amma akwai bambanci tsakanin public complaints da Muhuyi Magaji. Idan ka ba public complaints kuɗi, ba Muhuyi ka ba kuɗi ba. Idan kuma sun ce public complaints kuɗi ne, ai shine Muhuyi Magaji, to wannan kuma sai ka tambayi kanka me yasa suka cire ni daga lokacin. Saboda haka public complaints suna da yanci, suna da dama. Ka duba sashe na 19, ya ba ta dama ta nemi kuɗi, ta kashe kuɗi, ta yi abin da ya kamata. Sannan kuma duk abin da muke daidai gwargwado yanzu muna kamanta. Kwanan nan mun yi seminars ɗin da 'yan sanda, ai ba sha muka 'yan sanda kawo kuɗi ba. Kwanan nan mun yi su da dama, mun yi symposium da 'yan civil society, mun yi abubuwa, kuma muna yi daidai gwargwado, muna yi bisa tanajin da doka ta tanada, bisa kuma resources da muke da shi. So da haka abin da nake so su faɗa a nan gurin shine a ce a lokaci kaza, rana kaza ga watan kaza, mu yi mun ga kuɗi a account ɗinka, wanda zai iya yiwuwa za a ga kuɗi a account ɗina, mun saka kuɗi da akwai kuɗi da kaza da public complaint, amma wannan kuɗin na kaza ne ka ɗauke su.
To wannan shine misali na faɗa, na ce a cikin wannan da nake cewa mun rubuta, na ga akwai misali wasu misali kamar wasu za ka kalla akwai kamfanoni da yawa da ake sakawa kuɗaɗe daga ma'aikatan ƙananan hukumomin, wanda ba su ma su ma'aikatan ƙananan hukumomin da muka tunkare su ba su ma san da su ba, ba su ma san suna yi ba, amma an saka musu kuɗi. Wasu kuma kamfanonin za ka ga na ma'aikatan ne ko kuma na jami'an gwamnati ne. In ka ɗauko code of conduct ma da suke maganar code of conduct, by code of conduct ba za ka iya ɗaukar kana ma'aikaci ko kuma kana aiki jami'in gwamnati ko kuma mallaki kamfani ba, ka zama director a kamfani ba, ma magana conflict of interest kake ba, amma za ka ga an tura kamfanin su, an ɗauki kuɗi daga kan wannan gurin an tura kamfanin su. Amma mu ba haka ba ne. Su abin da suke ta ƙoƙari su nuna shine a yi ƙoƙari a nuna cewar Muhuyi bai da gaskiya. Wannan kuma ba shine zai exonerate ɗinsu ba. Abin da zai exonerate ɗinsu shine haƙƙin mutanen Kano da aka taɓa a dawo musu da shi. Ni na faɗa, duk wanda mun kwanan nan mun ka kai mutane kotu, kuma gashi nan yana revealing kanshi, kuma Allah shaida ne, idan ba mu da hujja ba abin da zai sa mu ringa tunkara high court har mu ce ai ga abin da muke da shi, ga hujjojin da muke da su. To a hankali a hankali za a je gurin, kuma shi suke tsoro, because mun tarfa su, mun kai su bango, za su rinka ɗauko irin waɗannan abubuwan. As far as I'm concerned, na faɗa makon ba su yi ba ne, amma mun kamanta daidai gwargwado, kuma za mu ci gaba da kamantawa daidai gwargwado, za mu yi abin da kuma ya dace. Na wannan abubuwan da suke ta faɗe ba zai sare mana gwiwa ba, ba zai sa mu ƙasa a gwiwa ba, ba kuma zai sa mu yi tunanin cewa a'a, bari mu zo mu sassauta daga abubuwan da muke ba.
To da ƙarshe, menene sakonka ga al'umma, musamman a daidai gabar da ake sauraron fara sauraron shari'a, wato shari'ar a kotun koli?
Ita dai gaskiya ɗaya ce, kuma duk inda aka je aka dawo za ta yi halinta. Duk inda aka je aka dawo gaskiya za ta yi halinta. Saboda ni na ji wani na cewa wai ai waɗannan abubuwan da muke ma kaman karya muke. Kuma na ji wani ya ce ni jahili ne. To ni na tabbatar da cewar ko Albert Einstein ba zai ce mu jahili ba ne. Kuma zai iya yiwuwa mutum ya faɗi abu out of frustration. Misali, cikin maganganunsa ya ce wai ni na mallaki motocin gwamnati. Ban taɓa tafiya da motar gwamnati ba ko ɗaya, ban taɓa ba. Lokacin da na bar aka yi suspend ne daga anti-corruption, an je an yi fakin motar anti-corruption, aka turo nan gidan da daddare, aka ce da ni in ba da makullin mota. Na ce direban ku ne ya fakin da mota, ku je ku neme shi. Kuma direban yana nan yana masa aiki. Ka gane abin da nake nufi. Sannan an yi akwai motoci da yawa da aka yi gwanjo. In an zo ɗauka anti-corruption, an ce an yi gwanjon mota anti-corruption, hanawa nake, amma ma'aikatan gurin nake cewa su amfana da shi, because babu dalilin da zai sa ma'aikata su gama wahalar su, sannan wani ya zo kawai janye abin hawansu wanda su suke aiki da su, su suke wahala, su suke. Amma ban taɓa ɗaukar abu ɗaya tak na anti-corruption na ce ni mu yi abin gwanjon shi ba. Na yi wannan tsakani da Allah, kuma ba wannan ba zai hana kuma in muka zo muka ga abin da mutane suka yi ba daidai ba. Misali, kamar a ma'aikatar rural, sai muka tarar da an tattaro motocin ƙananan hukumomi as moving vehicles masu yawa. Kamar Kumbotso suna da grader mai tura gini, suna da mai shara, an ɗauke ta an je an siyar. Kuma ma'aikatar rural ita take yin a ƙarƙashin jagorancin Musa Ilyas Kwankwaso. To menene, wane locus ne, wace doka ce ta bashi dama a matsayin kwamishina na rural da zai ɗauko motocin ƙananan hukumomi daga ƙauyuka ya kawo su ya zo ya saida su? A shi gwanjon ma da ake, ka ɗauko due process manual ko ka ɗauko public procurement law na Kano State, akwai ƙa'idojinsa, akwai ƙa'idarsa. Amma haka ake, kuma sai su zagaye su je su saye. Kuma hukumar public complaint ba ta ce komai ba, ba za mu bincike ba, za mu ce a'a ba. No, zagi mutum ya yi, akwai gabar da za a zo. Na tabbatar da cewar yanzu misali an ce an bani kwangila, to kwangila ta me, yaushe, waye ban, ta mece ce? Kawai mutum ya zo a matsayinsa na kawai dan daɗi magana, ka zo ka zauna a rinka kallon fuskar rediyo ko talabijin, kana ta surutu, kana ta babatu. Wannan ma zan yi amfani da wannan dama mu ƙara jan hankali akan platform.
Idan mutum yana da gaskiya, platform ɗinsa mutane za su bi shi, ba sai ka zo ka samu freedom, ka zo ka samu dama kana ta babatu ba. Mutum yana da gaskiya, mun zo mun karɓa mota, ya kira mu yan fashi da makami, ya ce mun yi armed robbery. Public law enforcement aiki ba muka yi, an ce yan fashi da makami. Yanzu ya kira mu ya ce a ai ni barawo ne, ba zan hana kuma mutane su yi sata, which means saboda ni ba ni da gaskiya misali, to an yi legalizing sata. That is what abin da suke da ƙoƙarin su yi kenan. To wannan wani abu ne wanda kuma yake so nuna maka cewar muna kamantawa, domin da ba ma kamantawar, kila shi ba zai admitting cewa shi barawo ba, domin wannan yayi admitting shi barawo. Kuma ni na tabbatar maka da cewa ni din da yake faɗi din, da irin su ne ma ba za mu faɗa da su ba. Ai ina cikin gwamnati, ina da kowace dama, kowace irin dama na da ita. Menene muka yi ba daidai ba? Mun ce ayi, kuma a cikin maganganunsa ya faɗa. Yaya mutum zai baka? A ba na taɓa cewa ba Ganduje ne ba da aikin anti corruption ba, amma Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana idan mun tashi, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Shugabancin nan kiwo Allah ya ba mu. Shikenan sai ya zo mu zo mu bi wasu waɗanda laifukan su bai taka kaya karya ba. Shikenan sai wasu mutane su zo su rinka yin abin da suka ga dama, su saci biliyoyi. Yanzu magana code of conduct kake yi, an ce a code of conduct babu gwamna. Ban sani ba ko ka san cewar bambancin albashin ciyaman na anti corruption da na gwamna bai fi 200,000 ba da allowances. Me yasa dan gwamna zai zo ya munna yau ya ce ya yi munna bikin birthday? Yaron da university kawai ya gama ya yi munna, zai ce ya yi munna bikin birthday, shi multibillionaire ne, account ɗinsa yana da billions. Shi kenan mutane ba su damu su duba wannan ba. Amma yau chairman na anti corruption an je an yi min lissafin shekara 8, an ce 192 million, so ake zo in ba da bayani. A wace irin society muke? Me yasa Najeriya muke glorifying corruption? Me yasa muke angiza corruption, muke bunƙasa shi? Me yasa shi kenan wasu mutane su sun zama shafafu da mai, ba su da komai? In ka duba tarihin su, kafi su komai. In ka duba daga inda suka fito, daga ƴan uwansu ma yanzu suna nan suna baban na abinci, amma ƴaƴansu multibillionaires ne. In gidansu ne aka gadon kuɗi, su je su kaje su, akwai wanda in ka ce ma yau wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ba zai daga ganta ba. Ba su da komai, tarihinsu, danginsu, kakanninsu talakawa ne, mutsiyata ne fitik, amma yau 'ya'yansu biliyan suke magana ce, za su iya ɗaukar ticket yanzu su tafi Manchester kallon bal. Amma asibitin Murtala yana wahala. Kuma ba za mu zo mu ci a gyara ba, ba za mu zo mu ci a daina wannan abun ba. An faɗa a daina, mutanen Kano sun gaji. Kuma na faɗa ba wajen ina cikin wannan gwamnatin ba. Ni yau na ce a cire ni daga anti corruption a ajiye na, amma Abba Kabir Yusuf ya tafi yana gwamnan Kano, saboda ko babu komai badakala da iskancin da aka rinka yi a baya yanzu babu shi. Yanda ake zuwa a ɗauki kuɗin mutane, mun yi maka magana, ka kalli case ɗin da muke yi na maganar na consumables. Duk wata an ware naira miliyan 70 da za a sai malaria drugs, naira miliyan 75 duk watan duniya, miliyan 75. Yanzu magana ake cewa a an ba mu wuyi ya ji ya ɗan yi wani abu. To ni misali mu ɗauka ma na yi wani abu, an bani miliyan 70 da na yi wani abu. Wannan fa 'yar wani ake bawa miliyan 75 ɗin nan duk watan duniya. Wanda yake head of malaria control ɗin da ya zo ya ba mu statement, bai ma san ana cire wannan kuɗin ba. An cire naira miliyan 436 lokaci ɗaya, wai za a sai yaushe? April 2023 ɗin nan za a siya wa mutane mosquito treatment. Storekeeper bai ma sani ba waye, babu komai. Kawai wanda tsakanin wanda ya sa kuɗin da wanda ya cire kuɗin ne. Kuma aka je aka tura aka sa kamfani, kamfanin ya je ya karɓi dala ya je ya kai wasu shafafu da mai. Shi kenan anti corruption ba su ce komai ba, saboda ina tsoron kada a zo a yi min shari. Ka kalli case ɗin da muke na hanyoyi, ya ce a yanzu ina ƙoƙarin je in yi gyara. Na ce ka je Koro Road, wannan sabuwar hanyar da aka yi, binciken da muka fara ne. Kuma da muka da muna ƙoƙarin mu hana su ma su yi aiki, nace ku bar su yi aiki, domin na duba account ɗinsu na ga babu kuɗin. Nace su je su yi aikin mu gani. Sun kasa aikin, abinda suka bai fi 20% ba, amma suna son yanzu a kyala a rufe wannan maganar. An rubuta an ce an gama gyaran hanya. Yanzu ka tafi Rijiyar Zaki da na Ado Bayero Road ɗin nan, yanzu wannan a kwalta take da drainage gefe da gefe. A cikin mota na saka wanda ya ce ya yi aikin, kwamishinan da ya ce ya yi aikin, na tafi da shi gurin. Muka je, na ce nuna mun aiki, da kansa yadda a gurin ya ce ba a yi ba. Ya kuma zo bani statement cewa ba a yi ba. Sun kaɗa ko irin waɗannan abubuwan, gwagwarmaya muke don al'umma, ba gwagwarmaya muke don sin zuciyar wani ba.
In wallahi tallahi Aliyu, in ka kalli abubuwan da aka yi wa Kano, to an mai da mu shekara 50 baya, shekara 50 baya. Ka ɗauko case ɗin Kasko ɗin, yau fa ta kai level ɗin da akwai motoci ma ba ake ɗauka na Kasko a je a ɓatar da su. Naira miliyan 4,000 nan ba wai magana ce in kamfanin ne ya tara ba, kuɗi ne daga federal government aka saka state government, federal allocation aka ɗauka aka saka a kamfanin dan kawai a sace su. Kuma mun gani a ci a Father Christmas, duk wanda suke kewaye da manya a gidan gwamnati aka ringa, sai dai kaga kawai an tura maka naira miliyan 70. Akwai wanda aka ce kawai cewa ya a ci aka yi kawo account ɗinsa, kawai aka tura masa naira miliyan 70. Na ga wannan kuma kuɗin na ganin miliyan 30 da wani abu a ciki, sai in ki blocking ɗin saboda kada wasu su zage ni. Mun ga inda aka je aka saka aka yi fixing ɗin naira miliyan 400 da wani abu, sai mu ki blocking ɗin shi dan kada kawai a zo a ce ai ni ma ban da gaskiya. No, in ban da gaskiya, duk abin da ya kama a cikin tafiyar da ake yanzu, babu wani public servant wanda yake da ake yi masa bita da kulli irin yadda ake mun. Babu public servant, ban gan shi ba wallahi, wanda ake cewa a dai ɗauko wannan a duba, ɗauko wannan. Kuma na faɗa, in kamawa ta yi ta a tatsa jini na, na yi abin da ba daidai ba a cikin wani a tatse, amma abin da na ce dole al'umma su tashi tsaye su yi maganin irin waɗannan abubuwan da ake.